أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Allah ya ce da suna so kaɗan sassauta musu akan abubuwan da suke yi, su ma sun ce za su sassauta maka. Su ne irin su Walid ibn Mughira, waɗanda su ne dama fitinannun Maka. Allah subhanahu wata'ala yana dangana musu gargaɗi da wa'azi, ba sa jin wa'azin da ake musu. Allah ya ce to tunda za a yaƙe su, sai suka zo gun annabi suna lallashinsa, suna so annabi dan sassauta kaɗan. Suka ce in ka sassauta mu ma za mu sassauta. Na'am.
ولا تطع كل حلاف
Mahin. Allah ya ce kar ka bi duk wani maƙaryaci wanda yake wulakantacce, shine Walid ibn Mughira. Allah ya siffata shi da maƙaryaci kuma gashi wulakantacce ne a Makka. Wulakancin wa ya bashi? Alƙur'ani ne. An gane. Na'am.
هماز مشاء بنميم.
Hammazin, Allah ya ce mai zumɗin annabi na wa'azi sai ɗan dungura ɗaya, ba shi ne zumɗe ba, wani ma sai ɗan taɓa ɗaya, sai ta kewaya duk abin da aka yi wa'azi a nan warkar a bi shi. An gane, shi ne hammazin, wanda yake zumɗe idan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya zo ina wa'azi, masha'in yana tafiya, Allah ya ce bi namin, da annabimanci, shine kamar gulma, sai da yi magana ce ai yau mutumin kaza aka ce mana ya ce Allahnsa ya ce kaza, shikenan abin da suke faɗa. Na'am.
مناع للخير معتد عثيم.
Manna'in lil khairi, wannan yake hanawa a alkhairi dan kar a shiga kalmar la ilaha illallah. Ya riƙe wuta kada ya imani da Allah, kar a yarda da Annabi Muhammadu, kar a yarda da Alqur'ani. Shine manna'in lil khairi, mai hani da ai imani, mai hani da abi Allah, mai hani da au manzan Allah. An gane, Allah subhanahu wata'ala ya ce muqtadin, mai zalunci, azimun, mai yawan sabon Allah. Na'am.
عتل بعد ذلك
Zani. Allah ya ce ƙotillin mai girman ciki, mai girman kai, ba da zalika, bayan Allah ya siffata shi na farko dai gajere ne, an gane, sannan mai kurtsetsen ciki, ya zo cikin Maka, ya zo gaban manzo Allah yana cewa da annabi, wai mu za a gaya maka, mu fa ƴan Maka ne, ƴan asalin Maka ne, wa ya fi mu asali? Sai Allah ce Jibril je ka gaya ma annabi, ya gaya masa ɗan zina ne fa shi a Makan ma. An gama ko ba a gama ba? Ba a zuwa gaban manzon Allah a cika baki, to Allah sai yana nan. Da ya zo annabi ce kutullin ba da zalika zanim, sai Abajar ce gaba kai ki ka san shi ya waya shi ma dan munafikin ne, hada faɗa ne ai. Sai ce so mu je, sai ce a'a, ba gunsa za ka je ba, gun babanka za ka je. Ba Allah sa je ma dan zina ba ne, to ka je gun babanka ka tambaya, shin kai dan zinan ne ko dan halal ne? Kuma da ni ke ce da kai yake wannan ayar, wannan waye mai gajere? Yace eh ni ne. Waye mai katon ciki? Ce ni to dole yake. Allah ya sifata ka. Uwarsa tana tuka tuwon alkama, sai je ce a tsaya da tuƙi, ta ce kamar yaya? Ya ce wannan dan wajen Abdullahi, wai Allahnsa ya ce ni mai katon ciki ne, kuma bayan ma katon cikin wai ni dan zina ne. Na zo in tambaye ki haka ne? Sai ta ce mato shi wannan annabin da ya gaya ma yana ƙarya ko Allahnsa yana ƙarya?
Sai ya ce, sai ta ce, sai ya ce mata a'a kawai eh a'a, ta ce ai gashi na baka amsa. In yana ƙarya to, in Allah sai yana ƙarya to, in ba sa yi to ka je ka san matakin da zaka ɗauka. Ya rakici wannan tukunyan fata to in buga ta da ƙasa. Eh, mutum daga nan ba sa son taɓa annabi. Kana taɓa shi to Allah ne ya kirkire ka, ya san komai naka. Me za a rubewa Allah? Ina ganin cika baki Allah ce ne ma dan zina ne ba, me zai gaya ma? Yana cewa ba mai asalinsa a maka, to yanzu ina asalin ya zo ya taɓo masa asali. To ai duk duniya ba mai asali irin Annabi Muhammad. Ka san dalili? Kaga na farko Ka'aba ta su ce, ce ne ɗaya. Dutsen Abaka baisin nasi ne, dutsen Safa nasi ne, Marwan nasi ne, dutsen Hidimi nasi ne, dutsen Sabiru nasi ne, dutsen Rahul nasi ne, dutsen Judi nasi ne, dutsen Hira nasi ne, dutsen Sauru inda annabi ya hijira shi ma nasi ne, Maƙama Ibrahim nasi ne, Zamzam nasi ne, dutsen Arfa ma nasi ne, Mina ma tasu ce, Maka abin da ya gaba ɗaya tasu ce. To wa ne asalinsa? Shi sa Allah ya ce la uqsimu bi hadha wa anta hillun wa walidu, haka Allah ya ce. Sai ya ce shi sa kullum abin da ake so da bawan Allah, idan baka san gidan su manzon Allah ba, to ka kyala wannan isan gidan su manzon Allah ya magana akan gidan su manzon Allah. Wannan ayar da na ce Allah ya ce la uqsimu bi hadha balad, Allah ya ce na rantse da wannan nagari na maka, haka Allah ya ce wa anta hillun bi hadha balad, mutukar ya annabi Muhammadu kana cikin wannan garin, to na rantse. Sai Allah ce wa walidu wa ma walad, da ɗa da iyayen da suka haifi ɗa. Sai na ce da annabi Muhammad ake, sai ce a ai da Adam ake da zuri'a sa. Ce Adam dan Indiya me ya kashi maka? Dan Indiya ne ba mun gani a nan aka sauke shi, daga sama nan aka sauke shi. Maka kuma da maka ake, ba da can ake ba. Na ce ai rantsuwar da Allah ya da iyayen annabi Muhammadu, ya rantse saboda darajar ɗansu. Ɗansu ba mai albarka ba ne, ba mai daraja ba ne, ba rahama Allah ba ne. To idan kullum abin da ake so da mutum ya gane, ba wanda baya cin arzikin annabi Muhammadu. To tun da haka ne, idan Allah ya fito ya gama wata magana, ba komai za a kallata ba a dangin annabi, sai ya kallaci shi annabi Muhammad. Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam sai biyo ta gefen can ƙarshen al'arshi daga nesa, tsakanin Jibril da al'arshi sai daga nan zuwa sama ta bakwai tafiyar shekara 3,500. Jibril isa tota sai ga an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, sai ga an sa Abdullahi Abu Abdullahi ibn Abdullahi. Kaga tambaya ta zo da ce ya rabbi, wani suna na gani a jikin al'arshi an sa Abdullahi Abu Abdullahi ibn Abdullahi, ya rabi wa'annan su waye? Sai ce to Abdullahi dai habibi Rasulullahi ne, Abu Abdullahi kuma ya faɗa sunansa Abdullahi, ibn Abdullahi shi kuma ɗan Abdullahi ne. Sai Jibril ce ya rabi, wannan Abdullahi da ya fi wannan Abdullahi wane ne shi? Sai Allah ce ni na tanade shi akan kaina, duk duniya ba wanda zan ba shi matsayi irin wanda na ba shi. Zai zo da ɗan da gabar da yamma, kudu da arewa ba a samu ɗa irinsa ba. Abdullahi ya yi ko bai ba? To mahaifin annabi Muhammad ne. Tun da duniya take ba a taɓa samun uba kamar sai dai Abdullahi ba. To ai in na ce Imrana waye ɗanka? Sai ce Annabi Musa. Abdullahi waye ɗanka? Ce annabi Muhammad. Ya tafiyar? To duk wanda za ka ɗauko wani uba da ya haifi wani ɗa, ko annabi ne ko mursali, in ka kara shi da Abdullahi sai ga Abdullahi ya fi shi, dan ya haifi ɗan da ake kwaɗayinsa shi. To da wannan ake ganewa. Sai ga an sa Aminatu bintu Wahabi binti Barratu, shi ba Jibrilu ba.
Idan ka je ka duba habibi ya habibi Rasulullahi, ko ka duba sakafatin Rasulullahi, babun darajar iyayen annabawa ba ma na annabi kawai ba. Jibril yake cewa, ya rubi wannan mata aljanna ce? Sai Allah ya ce wannan ta mata aljanna, mun ba ta abun da ƴan aljanna ba a ba ta irinsa ba. Ya rabi, wace ce? Sai ce wannan ita muka bai ajiya annabin da muka fi so a ba da mu. To dan Allah, akwai matar da za ta haifi ɗa irin Amina? Ba akwai ta. Ta haka dole iyaye su ci arzikin ɗansu. Ko ba za su ba? To kai ma ka ci? Me yasa muke cewa su mutanen hanya ba sa shaye-shaye? Bayan ba shaye-shaye ba, ka kalli girman iyayen Annabi Muhammad. Ka sa kulli a idan ka ce suna wuta. Ai ba kai adalci ba. Ni kuma da na duba wasu karatu ma sai na ga ma har kafirai ba sa wuta. Kai ka ma kai su wuta. To dala irgamu jalijan baya wuta. Kafiri ne, mushriki ne. Kaji ɗaya, Garba shi baya wuta. Kafiri ne, mushriki ne. Kudaru baya cikin wuta. Kafiri ne, mushriki ne, shi soja ta ko Annabi Salihu ma. Haka ne ko ba ka ba ne? Shaddad bin Adam kafiri ne, baya wuta. Namrud bin Kan'ana kafiri ne, baya cikin wuta. Kankan Fir'auna kafiri ne, baya cikin wuta. Hamana yaransa baya cikin wuta. Musa Samiri baya cikin wuta. Dan Bul'amu baya cikin wuta. Ƙaruna baya cikin wuta. Waɗannan ba duk tatattun kafirai ne. An gane? Ka zo zamanin Annabi Muhammad. Abu Jahal baya cikin wuta. Utubatu baya cikin wuta. Walid ma baya cikin wuta. Asi Shajjar ba sa cikin wuta. Abdullahi bin Qami'a baya cikin wuta. Musailamatul Kaza baya cikin wuta. Uqbatu ibn Abi Mu'ayth baya cikin wuta. Abu Lahab baya cikin wuta. Huyay ibn Akada baya cikin wuta. Waɗannan duk kafirai ne. To kaga da kayi karatu na nutsuwa, sai ka ɗauko babun waɗannan suna wuta, ko sai an tashi alƙiyama Allah ya hisabi, kowa an karanta masa da yin za sa a kai wuta. Ka ji da karatu yake. Sai an tashi alƙiyama Allah zai dasa hisabi. Kowane kafiri dama sai an wa musulmi sun tafi aljanna. Alal ara'iki, ana kan gado, ana kashin gida, ana kallon sinima, ana kurɓar giya, an ga ya giya. Allah, amma ba giya ce ba ta duniya ba, Allah ne ya ƙirƙiri giyar, ya tatse ta, ki matse ta, isa ta a kofuna na tangaran na gol. Ce idan aka yi musulmi zabi ta ba aljanna, sai Allah ya buɗe sinima ta ku yan aljanna ku riƙa kallon yan wuta. Dalilin da Allah ya sa su a wutar ake so mutum ya rinka fahimtar ma karatu. Su waɗannan duk kafirai ne, Allah bai saka su a wuta ba sai an je alkiyama ba an yi hisabi. Allah ya karanto ma laifinka kayi, ka ce me yasa kai, sannan a baka littafin ka a hannun hagu. Su ko mu'minai dama suna can cikin aljanna. To abin da ake so musulmi i gane, amma kada wani abu na dasisa ya sa kai ka ce ai wasu wani suna wuta, wutar ka ce? Wallahi sanda Allah ya kirkiri wutar sama garin ku babu. Sanda Allah ya wuta duniya ma ba ita Allah ya wutar sa. Ba daga baya duniya ba? To kaga kenan shi musulmi ko gani kai wani na wani aiki mara kyau, kakka ce wannan dan wuta ne, ba ta kamaci. Baka san alaka Allah da wannan bawan ba. Kullum ma ba a so kawai ka ga mutum da ko saban Allah yake, kar ka ce wani dan wuta ne. Ba ruwanka da shi. Ta dauro yana yi sai ya daina aikin wuta ya koma aljanna. To ya za ka yi da shi kuma? Kaga ba inda za ka yi da shi. To kullum abin da ake so ga musulmi igare kenan. Allah ya sa mu dace. Na'am.
أن كان ذا مال وبنين.
An kana zamalin, shi Walid ibn Mughira, an gane, ya kasance ma'abocin dukiya ne, yana da misƙala.
Dirhami a ɗau buhu a cika shi 9,000 ne da shi. Shage. Allah yana da kuɗi amma na yaƙan la ilaha illallah. A ce buhu tara, 9,000, 9,000 i kawo. Allah ya ce wa banu ina da ƴaƴansa guda 10 maza. Yake takama da wayannan mazajen. Ga dukiya ƴaƴansa duk sun zama samari sun yi kaka masa. Su 10 ga sanan zai jera su. Ga kuma dukiya an tana yawa ma ta mai yawa. Misali 9,000 ai ba kaɗan ba ne. 9,000. A ce kana da dirhami cikin buhu 9,000. Yaya? Ai kaga da kuɗi sa Allah in siffata kuɗinsa. Yace an kana zamani ya kasance ba abocin dukiya ne ya gani da ƴaƴa su guda 10. Na'am.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Idza tutla alaihi ayatuna, Allah ya ce idan aka zo ana karanta musu ayoyinmu, ƙala sai ka ji ya ce asatirul awwalina, wa'annan tatsuniyar mutanen da ce can duk sun zo sun faɗa, za a mutu za a tashi shiru. Sai mun ce da annabi wannan fa asatirul awwalina ne, tun farko muka ga ana cewa wasu annaba sun zo a baya sun ce za a tashi alkiyama, ba wata alkiyama, kai ma in ka tafi shiru za a yi. Shine Allah yake haƙurƙurtar da annabi Muhammad, kuma ake gaya wa al'umma annabi ku ji abin da waɗancan mutanen bayan suka faɗa. Kuma Allah dama tun a wannan lokacin ku duk abubuwan da kaji ana faɗa irin na yanzu, dama waɗancan mutanen suna faɗarsa. Idan aka tashi alkiyama, an gane Allah yana kashe kowa, ba wani wanda Allah yake bari ko akwai shi. Duk alaƙar ka da Allah ya ce sai na kashe ka, ya kashe annaba, ya kashe manzanni, ƙarshen mu'amala mala'iku ma Allah kashe su yake yi. Ka san ko tun da Allah duk mala'ikun nan su Jibril ba wanda Allah yake kyalewa. To kai ya za a ƙyale ka? Wannan duniyar gudan garaushi Allah yake mai da ita. Inda za ka tare maƙocin Allah za ka zama a sama ba ake tarewa. Shi sa kullum aka ce Allah ya yi abu dan annabuwa da ce ne eh sadakata. To kai ma ba gashi abubuwa dan kai ci barkatai ba. Yanzu aljanna dan wa Allah ya ta? Ya yi ta dan kai dan adam. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi Allah bai aljanna dan ya shiga ba. Mala'iku ba sa shiga aljanna, in sun shiga ba ya ji daɗin ta ba. In sun shiga wuta ba za ta musu zafi ba. Saboda haka Allah ya kirkiro aljanna ce ƴaƴan Adam ku zan sa ku da aljanu masu biyayya. Lam yadda miskunna in sun qabalahu, haka Qur'ani ya faɗa. Yace matan aljanna suna nan mazaje na mutane ba su taɓa saka ba wala jan ko aljanu. Sai nan gaba Allah zai ce to ga wajen aljanu nan ga gidansu nan da matansu irin nasu. Kai ma ɗan adam ga gidanka nan irin naka Allah zai baka. Kaga magana ta kare. To waɗannan tsaya ka ji iyayen Annabi Muhammad wallahi duk sai sun riga ma shiga aljanna. Ina yawan faɗa, ka je ka ɗauki littafin Saƙafatun Rasulullahi, babun darajojin iyayen annabawa a ranar alkiyama. In Allah ya kashe kowa, kowa ya mutu, abu takwas Allah yake bari kacal, amma wallahi duk abun daga sunansa su rana su watan nan su sama duk Allah sai ya gargaza su. Allah subhanahu wataala in ya gama kashe kowa me yake cewa? Jibrilu tsarki ya tabbata ga Allah, Azra'ilu tsarki na gare ka, Mika'ilu tsarki na gare ka, Israfilu tsarki ya tabbata ga Allah. Waye saura? Allah sai wanda ka so, amma fa kowa ya mutu saura mu biyar. To ka ji ba, kowa Allah ya kashe shi. Sama ɗin nan an rikito da ita an kashe ta, ta zubo kanmu. Rana wata taurari Allah ya barar da su. To ba dole ka ci tsoron Allah ba. Kullum ana so kai tanadin wancan garin. Shine abun da za ka je ka samu Allah ka zauna lafiya. Allah sai ce Azra'ilu a kashe Jibrilu. To ka ji ba, Jibrilu kalli girmansa. In ka ga Jibrilu haka an gafarta ma zunubi na shekara 80, kallonsa kawai in kai. Shi kuma so yake in kalli fuskar Annabi Muhammad. To yaya?
Akwai fifiko ko babu? To Jibrilu an ce za a kashe shi, sai ce da Azra'ilu, to me na yi? Sai ce Allah za ka tambaya. To shi ya ce a kashe ka. Sai ya ɗaga kan sama, ya rabbi wallahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim al-malik. Sai Allah ce Jibrilu tsaya, ba ba laifi kai ba, iko na ne izo kan kai, haƙuri. Da zan kyala wani a duniya a ce za ta kyautaci ita duniyar, da na kyala habibi rasulullahi. Amma tun da ya zo guna ina marsa, kowa sai ya zo, ko yana so ko ba so sai ya tadde. Yasa ma ake so ka so kawai. Jibril tsaya, sai a kashe shi. Allah ce a kashe Mika'ilu. Ka kalli Jibril, duk wani annabi a duniya da ka ci sunansa ko mursali, Allah bai dai turo kowa ba sai Jibril wajensa. Duk wata ƙasa da aka hallakar da ita, jagoranta Jibril ne. Kaga ai ma'aikaci ne. A ce duk wani annabi ka san shi, kai ba a ce aikowa gunsa. Mika'ilu, duk wani ruwa da duniya za ta yi, me yin ruwan Mika'ilu ne da izinin Allah, shi aka wakilta. Allah ce kai za ka rinka ruwa ga bayina. Kuma billahi lazi ko shuka kai bata isa ta fito ba sai Mika'il ya zo ya kwankwasa taka, ya jawo ta tafaso sannan ta yi aiki. Kuma shi kadai ne. Yaya? Ma'aikaci ne ko ba ma'aikaci ba ne? A gani Mika'il kenan. Allah ce, Allah ce za ka mutu. Sai ce to ina Jibrila? Ce Jibrila ya tafi, kai ma tafiya za ka yi. Tsarki ya tafi daga Allah. Mika'il ya haƙuri, iko na ne izo kanka, a kashe shi. Israfil har yanzu a haka yake, haka haka haka, yanzu a haka yake. To ai ba yana jin mu ba, wallahi haka yake. Azra'il zai ce kai Israfil, Allah ce zaka mutu. Zai ce kawo bai ba ne kai mu ga gaya. To ba ya san kawai ne hannun ka ba. Eh, busa uku zai ta ɗaya a gigice, ta biyu kowa ya mutu, ta uku a tashi. To gashi ya zo an ce wa ga kaza. To kaga a nan dan uwa, Allah sai ce isa ci kahon, ya saki kahon, ya ga an ɗaure shi da ƙudurar la ilaha illallah. Aljabbaru alqahharu, shi yake tsare duk wani arwahu. Ai shiru dan uwa, ba dole ka tsaya kai ina ba ga Allah ba. In ba kai ina ba ga Allah ba, ai ka shiga uku. Isaka a kashe shi. Allah ce saurawa saura Azra'ilu. Sai ce ya rabu saura bawanka rarrauna mai ma biyayya. Ya rabbi, na kashe annabawa inda ka umarce ni, na kashe manzanni, na kashe mala'iku, na kashe aljanu, dabbobi, tsuntsaye na kashe su, kwaruka, itatuwa na kashe, sammai na rikito da su, komai na kashe. Sai Allah ce ka cika aiken mu, kai ma kashe kanka da kanka, shine na ƙarshe. Wallahi ɗauki kanka da kanka. Subhanallahi. To ka ko Allah wa yake kyarewa? Dama tabce ya ɗauko mutuwar inda ka san rago take, na rantse da Allah bai iya riƙe ta ba sai da Allah ya bashi ƙarfin sammai bakwai. Shi ba Azra'ilu, ita mutuwar da Allah ya halicce sai ya sa mata magana su ya tattara annaba 100,000 da ta wujijjiga sai ta warkar da su mala'iku kai. Amma shi Allah sai ya ce kama ta ya kasa. Sai Allah ya ce ba mu baka ƙarfi wanda ka fi ƙarfin mutuwas. Aka ba shi ƙarfin annabawa da manzanni, ƙarfin mala'iku da aljanu, ƙarfin mutane da duwatsu da bishiyoyi, kai duk halitta sai aka ba ƙarfin ta. Sai Allah ce kamata da ya mata haka ke, sai mutuwa ta haka na Allah wallahi kai ka rabu da Allah in so ka yi abu. Wallahi sai ta sun da kai, shine fa ike sarrafa ta yadda ike so. Shi wa shi mala'ika Azra'ilu. To kuma an ce kashe kansa da ita, da ya ɗan taɓa an ta ɗan zungure shi, sai ya ce sarki ya tabbata ga Allah, akwai ma'anoni a jikin da ya ce haka kowa kai masa. Kowa ji wannan ba za'ika ba ne, kullum nafsin za. To shi ma yake ɗan ji. Ƙarshe wallahi ba iya kashe kansa sai Allah ne yake karɓa ya kashe shi. Don Allah ya kashe shi kowa ya mutu. Akwai ruwa kafar gadon al'arshi, hamalatul arshi, masu ɗaukar al'arshi, sai Allah ce ku sake ta al'arshi, su sake ta. Allah ce mutu, duk ku mutu, su mutu. Al'arshi ta tsaya, kafar al'arshin tana cikin wani ruwa, a nan take. Sai Allah ya ɗan tsakuro ruwan ya watso shi, ta cika duniya kaf.
Allah sai ya kaɗa ta da kun bai kuna idame muka mafura. Duk ya haɗe mu komai da komai. Sannan Allah ya ce da ruwan miƙe, kakan ki miƙe. Daidaita ya zama kamar nan, ba tudu ba kwari ba rami ba bishiya ko dutse a kan ƙasa babu shi. Allah sai ya ce daskare, sai ta daskare. Sama ta tsaye, duniya shiru. Allah ya ce lilmanil mulkul yawma. A wannan rana wa ike da mulkin masu mulki da ba mai magana, to waye zai yi? Kowa ba shi. Sai Allah ga dama ce lillahi alwahidil qahhar. Sai ce na fi ƙarfin ku a farko, a ƙarshe ma na rinjaya ku, ba mai yin magana. To abin da nake so in haska ‘yan uwa, an gane ko? Eh, sun kare ta ko ku dan buɗa mata kaɗan ta sha iska. An gane ko? Eh, saboda haka abin da nake so in haska mana, a kiyaye da ƙadarin iyayen Annabi Muhammad. Wannan karatun kai matashi iban kanka, tsaya ka ji. Allah subhanahu wata'ala idan yayi wannan, kaga kowa ya mutu ba wani mai motsi, Allah da kansa sai ya tashi mala'ika Israfilu. Sai Allah ce busa, Jibril, Mika'ilu, Azra'ilu su tashi. Yana busa wannan mala'ikun guda uku sai su tashi, ga uku ga ɗaya nawa kenan, sai su miƙe. Sai Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, kowa ya mutu, ku je aljanna ku ɗauko buraƙa, ku ɗauko kayan sawa asin da asin a halitta ta kaf, wanda nake so in gani Annabi Muhammadu. Dan Allah ka ji maganar nan. Wanda Allah yake so ya gani ba ka ga iyayensa Abdullahi da Amina. A ce dai annabawa Allah ba ta su yake ba, manzanni ba su ba, mala'ikun ba su ba, a'a wanda yake so ya gani wancan. Wannan kuma ga iyayen da aka jona wanda su suka haife shi. Ya kake jin waɗannan iyayen a wannan ranar? To tsaya ka ji yadda suke. Idan suka ɗebo asin da asin kayan sawa, Allah ce ku ɗauko buraka, ku je raura ku taso min shi, shi kaɗai nake son in gani a fada. Dan Allah dan annabi, ko kai baka iya karatu ba, aka ce wani ne guda ɗaya Allah da shi yake ji shi kaɗai, amma ba ga iyayen da ya ba ya kowa zai ci arzikin wannan. Akwai mai cin arzikin zama kamar iyayensa? Ai babu, ai iyaye iyaye ne. Kuma mai Qur'ani ce ma kunna mu'azzibin hatta, haka Qur'ani ya faɗa ma misali ba. Bare ma mun gani a cikin Muhammadu Rasulullahi, mun gani a cikin Anwar Muhammadiyya. An gane? Duk mun gani a wannan annabi ya je ya tsaga kabarin Sayyidi Abdullahi, sun zauna sun yi ya ba shi la ilaha illallah. Ya je ya tashi Amina, sun zauna sun yi ya ba ta la ilaha illallah. Magana ba ta kare ba. Kuma duk gagun ana faɗa, sai ka je ka duba in baka gani ba. Sai ka ce an wa annabi ƙarya, ko ka zo ka ce da Allah gun nan an ce an yi kaza, ni ban gani ba, a wani littafi ne, sai a ce littafi kaza ban gani, sai a ce kawo littafin nan. Haka ake, sai a buɗo ma a ce ɗan ja da Allah ka ji wajen inda aka yi karatu, shi kenan ka huta, kai kanka sai ka samu nutsuwa. Amin. Amma a ce kai ta faɗa da abin da ya fi ƙarfinka, Allah to ai faɗa ne da abin da ya fi ƙarfin ko ba shi da kyau. Wallahi idan suka ɗebo waɗannan kayan, sai Allah ce su je raura ta nan duniya su taso Annabi Muhammad, su je su kewaye raura ba alamar inda annabi yake. Jibrilu, tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, mun duba gabas rauda, yamma rauda, kudu arewa, ba mu gan shi ba. Sai Allah ce Jibrilu ba fa tudu za ka gani ba, kyalli za ku gani abun yana sama yana ƙasa yana wajen. Jibrilu sai ya koma can, Mika'il nan, Israfil nan, Azra'il su saki idan su kawo su haska gun. Sai sun je daidai da inda annabi sai su ga walwal. Ashe fuskarsa Allah ya ɗago da ita idan Annabi Muhammad. Sai ya haska su. Wallahi da kasan sai ta sai su ga wal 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 wal.
Idan Allah don annabi ka kalli girman gidan mala'iku, gidan annabi Muhammad duk sashen su sun kui da kai. Wallahi Jibril ba iya tafiya akan dugadugansa gun annabi, sai durkusa kan fuka-fukansa irin gaja saboda girman annabi. Mu ne ba bakake ba ma ganin irin wannan. Allah wallahi to ai wa'ancan mala'iku ne ba la asuna la wai ba a nuna to su sun yi ladabi ga annabi ko mai zunubi yaya su ba Allah ne ya shaida su ba sa saba mana, in mun ce su yi su yi, su bari su bari. To kai mai sabo ne ma, ya za a ka gano wancan yana da illa? Ai bai kamata ba. Sai su je ga Jibrilu, ga Mika'ilu, ga Israfilu, ga Azra'ilu. Sai Jibrilu ce to Mika'ilu dan maso nan, sai maso. Sai ce kai za ka taso shi, ga kayan sai ba isa. Sai Mika'ilu ce Jibrilu ce eh, ka karanta a jikin lauhul mahfuz Allah Allah, ni ma na karanta. Allah ce an zo za a tashi in yi firgita duk ya shafe mu daga mala'iku. Kaji ba sun gama aikin su lafiya, amma an zo tashin annabi in ya firgita to wancan aikin da suka yi ba shafe su za a yi. Yasa sai su kasa wannan yana hawa da ɗayan ma sai ake cewa to kai Jibril ka ce annabi abokin ka ne ba, kai da kace kullum kana zuwa gunsa, ka je gunsa so 24,000, ni so uku na je gunsa, kuma kai ka saba da shi, kai za ka yi magana ya ji. Kowa ina tsoron ya taɓa ƙadarin annabi a ranar. Ba dole mu yanzu mu rinka taka tsantsan da mutuncin manzon Allah ba. Ai dole ka tsaya ka nutsu. Wani mala'iku suna tsoro, to ya kai? Sai su kasa, sai a ji kira daga jihar Allah, ya habibi ya Ahmad ya Muhammad kun bi izini ana rabbuka. Sai kabarin ya dare sai ga annabi Muhammad. Jibril riko nan ɗinsa, Mikael riko nan sa, satulo shi a kabarin kamar gora a cikin kwansansa sabo kar. To dan Allah dan annabi wannan annabin da waɗannan mala'ikun suka yi haka, sai Jibrilu sai koma daga nan, ga Mika'il, ga waɗannan guda biyu, ga buraka, ga kayan sawa. Sai annabi ce kai Jibrilu, aina ummati, aina ummati, aina ummati. In ka fito daga kabari ba baka ta kowa sai kanka. Amma sai ce ina al'umma ta wanda Allah ya haɗa ni da su, mun yi alkawari za mu da su a wannan rana. Jibrilu ce ya Rasulullah, wallahi ba a tashi kowa ba a halitta sai mu hudun nan, mu ma dan kai Allah ya tashi. Kawai ga kaya ce kasa, kayan da annabi Muhammad yake sawa, ya ka ji siffar su. Na farko akwai wando tirikwata, ka san tirikwata? Eh, iya nan Allah ne ɗinka wanda ko ba shi da mahaɗa shi wanda. An gane? Allah iyo manzan Allah wata riga shirt. Ka san shirt ko? La ilaha illallah. Allah iya masa coat. Allah ne ya kera coat din. Ka san ko ai ta keru Allah ga wata mai. Ga laka tayar, ga belet, ga bodinan, ka san bodinan ko? Ita annabi Muhammad yake sa. Ka san ba an ka shiga aljanna duk wannan kayan da yanzu baya na jin zafi. Wallahi an daina sa su. Ai duk dan aljanna ya daina duk wannan tarkacen kayan, mun daina sawa. Ka sa katuwar riga duk bayan ka yana gumi. Allah ya tanadan ma kayan da za ka sa wanda duk ba masu irin wannan ba. Inda aljanna ba a gumi, ba a jin zafi, ba a jin sanyi a aljanna. An gane? Saboda haka annabi alai isa wa'annan kayan, Jibrilu sai ya ƙasa da buraka, Allah ya ce ka hau nan, manzon Allah ya hau. Ga Mika'ilu, ga Jibrilu, ga Israfilu, ga Azra'ilu, ga buraka, annabi yana kai. Duk halitta Allah tana ƙasa, amma Allah ce wanda yake so a kai masa annabi Muhammad. Dan Allah dan annabi, ko baka iya karatu ba, Allah ina zazzaga maka gwalagwalan rahama da albarka. In baka riƙe shi ba, za ka riƙe a rayuwarka? Abin da annabi zai ma ko uwa da uba ba su yi ma shi ba. To yanzu ya fito da kabari ya ce ina kuke? Ko yake nema ya san da matsala, shine maganin matsalar. A ranar fa Allah fushi yake, sama da ƙasa gaba ɗaya kaf annaba da mala'iku ba sa iya saukar da Allah. Mai sauke Allah daga fushi annabi Muhammad ne.
To kuma aka ce ranar tasa ce yaya, kai kuma aka ce al'ummarsa ne ko masoyansa ne kai. Magana ta ƙare. To duk in yanke ma dai maganar, in ɗauko gun iyayen su annabawan a ranar alkiyama. Wannan gun da zan faɗa sai ka duba sakafatul rasulullahi za ka gani. Shi sa mafi yawancin mutane rashin su ɗauko wa'annan littattafan mujalladai su fulai su buɗa su karanto gun ba sa yi. Kawai da mutum ya je ya ga karatun boko an rubuta da Hausa, sai riƙa ganin malami ne kawai sai ɗauko na sai ya sake shi a cikin mutane. Haka ba ake yi ba. Duk wa'annan ba mun gan su ba, mawdu'an hadisai, hadisin ifuku Isra'iliyu na ƙarya. Kai ka taɓa ganin Allah ita ce annabi ka samo illa a cikin wannan annabi? Ba ma annabi, duk annabawa ma gabaki ɗaya. To ƙarshen mu'amala sai an tafi da su Jibrilu tsakanin sama da sama, dan a lokacin ba sama, ƙasa wannan ba ita bace, can kuma sama saba samawatin Allah ya rubuce su. In aka cire sammai bakwai to ba sama, daga hijabi sai ba da Allah. Shi sa ake cewa ana tafiya tsakanin sama da sama kawai ake tafiya. To sai an yi tafiya, an yi tafiya, sai a joro gun hijabin Allahu sama. Jibrilu sai ce to Mika'ilu kula, ni Allah ya ce in tsaya a nan. Wannan ka ɗauko annabin annabi ne, mai martaba mai martaba ne, mai daraja mai daraja ne, mai albarka mai albarka ne. Ku kula da shi. Kaji Jibrilu yana ba da wasiya, ka kiyaye da wannan annabi, wannan da kuka taho da shi ɗin shi ne komai abun Allah. La ilaha illallah. Ai dole ma ka so annabi kai. To ƙarshen mu'amala shi Jibrilu ya ce na kuɓuta. Ana tafiya sai a je hijabin aljabarut, hijabin tsarin mulkin Allah. Sai Mika'il ce to kai Israfil dan matsona guda daga gaba gaba, ni ma nan Allah ya ce in tsaya. Kun ji nan da Jibril ya ce wannan babban babba ne, Allah ya kiransa babba, ya kiransa kuma da babba. To ku kiyaye wannan girman nasa, kar a samu matsala. Sai ya zame. To in yanke har dai ta kai duk wa'annan su gama aikin su, buraka ma ta gama ta je inda Allah ya ce ta tsaya a nan. Sai Allah ya turo la ilaha illallah ta ɗauki mai jonin ta Muhammadu Rasulullahi. Ka ji wanda ake a ranar, wallahi baka isa ka je can inda Allah yake ba. Shi kaɗai Allah yake so ije. Sai Allah ya turo sunansa sai ya ɗauki joninsa. Jonin la ilaha illallah wane ne? Rasulullahi. Sai ya ɗauke ni kawai sai fada Allah. Ga Allah ga annabi a fadar Allah. Allah ya ƙirƙiro wata kujera sadda yake ƙirƙiri kujerar Jibril Isra'il. Allah ya ce Jibril wannan kujerar ba ta kamace. Mika'il kai ma ba ta kamace, Israfil ba ta, Azrail ba ta kamace, Annabi Ibrahim ba ta kamace, Musa Isa ba ta kamace, ni ma Allah ba ta kamace. Me ita shine Annabi Muhammad. Lokacin ana cewa a riƙe salati, kujera ce guda ɗaya Allah iyo manzan Allah, girmanta ya fi Kano sau 10, kuma duk cikinta kujeru ne, ba mai shiga sai wanda ya matsa annabi da salati. To kai za ka sakaci wannan bonanzar ta sille maka. An ba da ita kowa da kowa, kowa duk al'umma annabi ga ta nan ku zo ku ɗauka. Kuma wallahi a ranar ba wanda ya isa ya shiga wannan kujerar sai mai salatin annabi Muhammad. Ita Allah yake bi annabi ya zauna a kai. Duk ga kujeru nan duma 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 duma, shi kuma annabi shine a tsakiya. Duk wanda aka buɗe aka ce shiga da kansa ga manzon Allah, sai a ce shigo kawai, sai ka hau layi layi dama ake hawa. Kuma kana shiga sai ga an sa, sai ga an sa obale. Ai ba nan faɗi kai wa ko wallahi kamar inda nan zaka je ka tarar manyan mutane an lulluɓe sunan haka ake yi. Kana shiga za ce wane ya gata can, sai ai layi kujerar nan ko miliyan nawa ne ku za ta ɗauke. To da Allah ka bari kai wannan kujerar baka shige ta ba. An ka ka zalunci kanka ma. Tunda ana ta gaya ma ga hanyar da zaka buga. Annabi ma sai ce inna aulan nasi bi yawmal qiyama akatharuhum salatu alayya. Mafifican mutane a ran alkiyama a wajena nan ne ba kowa bin salati. Ta koma baya? Sai ka je gaba gaba. To in yanke maganar ƙarshen mu'amala, Idan aka gama komai da komai, Allah subhanahu wata'ala abinda annabi ke cewa bayan Allah ya ce wannan ranar ba ta ce, Allah ya ce ban tashe ta dan ni ba, ba abin da bayin nan za su yi mun kafin na tashe su, kowa ni zan bashi, ba mai bani. To wa zai bi Allah a ranar? Ba akwai shi, ba zai bi Allah. Sai Allah ce kowa ni zan bashi a yau, kuma kai na ce zan bi ka bayar. Haka da manzo Allah ce inna Allah huwa uli wa ana Qasim. Allah zai bani ni kuma a raba muku. To kai annabi shi zai baka yaya? Idan a nan baka ɗau annabi da muhimmanci ba, a gobe zai baka? Allah ma zai hana ai baka. To ƙarshen mu'amala idan duk an gama komai da komai, sai manzo Allah ce ya rabbi aina ummati, Allah ina al'ummata take? Sai Allah ya ce habibi ban tashi kowa ba, kai na fi so, kai na fi so ka zo nan. Wannan ranar taka ce kuma rana ce ta mai son ka, kai ne asalin rahamata. Duk wanda zai shiga aljanna ta hanyar ka zai shiga. Dan Allah dan annabi dan uwa, ina yawan faɗa ko baka san karatu ba, wannan annabin kai karatu a kansa. Allah kai karatu ka tsaya ka nutsu sosai, kaga duk abin da Allah ya sai rinka jona annabi ina ta jo kuma bawansa ne, amma haka yadda ta zo, in Allah ya zo da yadda to ka bi yadda kawai shi kenan magana ta kare. To ƙarshe Allah subhanahu wataala sai ya fitar da alkiyama ta farko, a shimfiɗa wata ƙasa, ana shimfiɗa ta, mala'ika Jibrilu, Mika'il, Israfila sai su gangaro, annabi sai sauko ta matattakala, Jibrilu suna gangarowa sai ga wata tsohuwa da wani tsoho da wani tsoho. Sai Jibrilu ce kai kai waye kai? Sai ce Nuhu ne. Wace ce wace ce wuli a ce baba ta ce. Wannan bai ce na muku ne babana ne. To ina al'ummar ta ka ce ba ta shi su. To wa'annan iyayen naka ya zaka yi su? Ce zan miƙa Allah su ne, Allah ya karɓa. Na san yau ranar gwagwarmaya ce. Sai da duk gwagwarmaya da ai annabi Nuhu kenan. Ya zo ina so in shigar da babansa da babansa. Ka ji maganar nan. Waye zai so dan Allah a ran alkiyama a ce babansa da ba su ta huta? In dai dan halal ne zai so? Ai sun matan da sun haife ka, kuma dole kai musu biyayya. Jibrilu sai ya gaba suna gangara sai a ga wani saurayi da matashiya. Sai ce kai waye kai? Sai ce Isa ne. Ba watan annabi Isa. To a ranar kai ba za ka so ma ka ce annabi ba ne. Wannan ba sai ce Maryam ce, wace ce ba ta ce. Ina al'umma kai ce ai ba tashe su ba. Sai in ce to ina za ka da ita? In ce Allah zan miƙa ita, in yi karɓa sai in dawo yau ranar goma waya ce. Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Ka ji maganar nan. Suna yin gaba sai iga wani balarabe dogo kyakkyawa ga wata tsohuwa ga wani ce kai waye kai? Sai ce Ibrahim ne. Ibrahim Khalilur Rahman. Wace ce wannan? Ce wannan mahaifiyata ce, Yusa ce. Wannan bai ce babana ne, Taraka. Ka san shi Taraka shine baban Annabi Ibrahim. Shi Azara shi ya riƙe Ibrahim, shi sa Qur'ani ce in ya qulu li abihi Azara. Sai aka yi munasabar Ibrahim da wancan akan baban, wan uba uba ne, kanin uba uba ne. Shi wancan uban Tara sai aka ɗauke shi, ka san shi Allah wata gwanin zaye. Sai ya ɗauke iyayen annabawa da wuri, tun da kafiran ba suka fara yi, sai ka zo kana gwagwarmaya sai a ce ku zo kamo babansa. Sai ka je kana yaƙi sai ka ji labari ai wannan kafin ya ɗauke babanka. To sai ka ga duk hankali ya tashi. Kai Allah ba zai zarge ka ba, wannan yasa ya haife ka aka ɗauke ma, kaga hankalin ka zai koma ka karɓo shi. Kuma zai ce wallahi kashe shi zai in baka daina wa'azi ba, kuma Allah ya ce ba za ka daina ba, to ya za ka yi? Ka san ko akwai gwagwarmaya. To da Allah da yake gwani duk sai yake kashe iyayen annaba, duk annabawan nan ba sa girma da iyayensu. Da ka tawo sai a ɗauke uba, a ɗauke uwar, sai a bar kai gwagwarmayar ka. To Allah gwani ne ai. An gane? Yace shi ne Ibrahim. A ce ina mutanen ke ce ba a tashe su ba. To wannan tsohuwar da tsohuwa ya ce eh zan miƙa Allah su ne, in Allah ya karɓan mun su sai in da za a yi gwagwarmaya. Yana yin gaba sai ya ga wani matashi tsoho tsoho, ya ga wata tsohuwa tuku da tsoho tuku, sai ce kai waye? Sai ce Musa ne. Waye wannan? Ce Ibrahim ne. Wannan fa Yohanas ce babata. Ina al'umma kai ba a tashe su ba.
To wannan tsofaffin ce zan miƙa Allah su ne. Sai Jibril kewayo sai hango kyallin hasken fiskar Annabi Muhammad. To tsaya ka ji yadda Amina take da Abdullahi. Kowa arzikin sa yake ci. Shi sa wallahi duk waɗanda suke wannan su ni mamaki ma nake. Wallahi mamaki nake. Ai dole kai mamaki Allah wata mala. Suna gangarowa sai ya ga Jibrilu, ai sai Jibrilu sai ga manzo Allah. Nan ga Amina, nan ga Abdullahi. Jibrilu in sun je baya iya cewa waye wannan? Sai ya faɗa. Ai ba za ta faɗi ba a ga wata mala. Sai koma bayan Annabi, su koma bayan sai Amina sai su tsaya haka su Jibrilu. Sai Annabi ce kai Jibrilu baka gane su ba ne? A'a, baba ce da baba. Kai ga Jibrilu ya san baba da baba. Ai ka san yaya. Ka ga tafiyar da matsayin ba irin wancan ba. To saboda mai sanda aka yi ciki da Annabi shi Jibrilu ya zo ya zo ya zo. Gidan ma shi gyaggyara shi. To kaga saboda mai sun san kadarin shi annabin a wajen Allah. Sai su koma baya su tsaya. Sai ce kai Jibril ina ne siratin ne? Ya ce ya Rasulullah ya ce. Sai ce can nake so mu tafi. Jibril ki Zariya sai ce ta muku shafi ku buɗe gashi nan gashi nan to ku sauri ku buɗe. Kai Allah ya mutu. Kaga mala'ika ana cewa sauri ya aiki ga ma'aikata nan sun ko ga ɗan gaban goshin la ilaha illallah nan. Za su yi wasa? Wallahi annabi ina zuwa shami guda biyu mala'ikun kan siraɗi ne ba sa dariya ba mutunci. Wallahi ba wasa. Haka tsarin su yake, Allah ya ba su dama cewa nan wajen ba wasa a kai. Sirantar siraɗin kamar gashin wuyan doki, tsininsa kamar allura, kaifi kamar reza. Annabi yana zuwa dama Allah ya ce ko annabi ko mala'ika kar a buɗe wannan siraɗin. Mai shi sai ya zo shine Annabi Muhammad. Shi kada za a buɗewa. Suka buɗe, annabi ya kalli siraɗin nan iganci sirri da ya ɗau ƙafarsa haka ya ɗora sai nan ya buɗe, nan ma ya buɗa, tsinin ya dasa shi ya zama titi, titi ya zama. Kafar Annabi Muhammad ke. Yanzu annabi in bai gyara mana ba ya zama wannan hoton ya kawai sai annabi wallahi ko annabawa ba za su iya taka tafin hannun manzon Allah. Amma sai ce ya ummi hauna, mahaifiyarsa Amina ita ke taka tafin hannun manzon Allah. Kai an ce baka san gidan annabi ba ka ce ka sani. Baka sani ba. Eh, ai da ka sani wancan karatun ba ko karatun na gidan ce nan gun ƙarya ne a soke shi. Ba za sa ce wannan gun ƙarya ne babu shi. Allah ba azzalimi ba ya ce bai da kamarsa a fadarsa ya haɗa shi da wasu iyaye ya girma ta yi ciki da shi wata 9 ta haife shi ta ba shi mama ta goya shi ya girma kowa ya ci arzikinta arzikinsu amma su su kasa cin arzikin ɗansu. Ai wannan ai ba karatu ba ne. Ai kai ko karatu ya ce nan gun ɗan soke shi ana da wata ba. Na san wannan karatu ba haka ba ne. An gane sai ta taka tafin hannun manzon Allah. Haka sai ɗaga ta sai ɗora ta akan siraɗin. Abi taka nan Abdullahi kenan ya taka nan ɗin annabi ya ɗora shi akai sai annabi ya dafa Amina ya dafa Abdullahi. Sai mala'iku waɗannan guda huɗu sai su biyo bayan annabi suna salati. Shi yana tafiya kan salati ga baba ga baba ga shi da Allah waye sai ta rauna hanyar ba ba shi. To kullum abin da ake cewa ka tsaya shi annabin ka ga yadda Allah yake mata goma shi rahama. Tun da wannan sai ka ce to ai na gane ma kawai tafiyar ta annabi. In da ne kuskure sai tuba ga Allah. Allah da ban ɗauke shi haka ba amma yanzu na gane na waye ma da annabinka. Tunda kana yin sa Allah ina yin sa ka sallama ma Allah ni ma na sallama masa. Ba shi kenan ba ka zama dan fada kuma. To sai ya je gun Durwani mai tsaron aljanna. Jibril ce kai Durwani eh ma'aiki ne to. Annabin nan da Allah ce haramun ne annabawa da manzanni su shiga aljanna sai ya fara shiga. Kuma ƙarshe ya taho. Kalla annabawan Allah ba. Amma Allah ce haramun ne ku shiga aljanna.
Sai wannan ya fara shiga, wallahi za ka halatta a gare. Ai kaga yaya. Durwanu ya fito sai ce, kai Durwanu, ina ne dausayi? Ya Rasulullah, ai nan dausayi. To baba na kawo da baba. Za a ajiye mun su in mun je an gama gwagwarmaya an zo za a shiga aljanna, in shiga sai a shiga da su. Dan Allah ce haram ne wani ya shiga aljanna sai ka fara shiga. Duk alaƙar ka da shi ba za ka shiga aljanna ba sai manzo Allah ya fara shiga. Sai aka yi su dausayin a nan katifar da ake dora su a kai. La ilaha illallah. Allah wallahi. To katifa ce duma-duma wacce Allah ya yi algafa ta mala. A kai fa ake ɗora sai dai Abdullahi ga ta da laushi kamar sweet kambo. Ba san da su kawo kanta ai tafiya za ka yi. To haka aka ɗora Abdullahi da Amina. Ya ce ga su nan ka ajiye musu waɗannan iyayena ne. Ka ji yadda aka yi ba. Ƙarshen mu'amala Annabi Muhammad ya ba da ajiyarsu. Sai an je an yi gwagwarmaya a can sannan za a dawo in ya zo shiga aljanna sannan ya shiga su iyaye. Kaji shi sa duk wanda suke wancan akadi babu kyau kuma haramun ne, kuma wancan hadisin na ƙarya ne na faɗa. Na ƙarya to mun ga shi mawdu ifuku ne ba hadisin ifuku ne shine a idrajin a ba magana a shiga. Kuma na faɗa dama na ce ai wa'annan da suka rawaito hadisan nan Buhari annabi ne zai iya kuskure, Muslim ba annabi ba ne zai iya kuskure, annabawa suke bare wani mutum. Kuma lokacin da aka buga littafin nan zuwa suka buga ya guda ne suka buga shi. Umar da ma Allah ya kiyaye wani abun kai barnar da za sa a ciki wasa ce. Shi Buhari bai hude ne, Muslim bai hude ne, ba Larabawa ne. Amma sun yi iya ƙoƙari daidai gwargwado an gane, kuma za a iya ɗauka a cusa musu kalmomin da ba san ma da su ba. Ba haka ba ne? Duk tsantsenin ka sai a cusa ma abin da baka san da shi ba. Tunda maɗabakar da za a yi su za su yi masu kuma dama ba sa san gidan Buhari ma gidan giya aka mai da shi a rana. Da muka bincika tarjumar littafin wallahi gidan giya aka mai da shi. Saboda ba sa san sa, saboda mai ya riƙe hadisin Annabi Muhammad. Kisa duk musulmi yake son Buhari kuma yake sallama masa. Amma su iya ɗaukar abun sa maka a ciki wanda ba haka ba. Turmuzi zai iya kuskure a littafinsa ba annabi ba ne. Nasa'i zai iya yi, Abu Dawuda, Ibn Majah ba su ne ake takama da su a duniya ba. To annabawa suka yi bare hula. Haka ne, an gane ai. To saboda haka duk irin waɗannan karatuka ne za a gani, to duk ba ga su nan muna gani a ciki ba mu ɗauko mi maganan ma. Ai muna ganin ɓarnatakun da suke wani shashin a ciki. Ko ka yanzu ka je ka kasuwa ka so ka sa tabaro cikin dare kawai kunna fitila kana ta yi kana ta yi sai kai ta ganin wasu abubuwan ma wannan billahi azim wata sifa ma ta Allah da gani in na faɗa sai kuma rajau yanzu. Duka za ku yi. Wallahi duka za ku ce na ake kamar wannan ɗan. To kai ma ka ce ka ɗauko ka ce ga yadda Allah yake bayan ya rufe kansa. Me za ka ce masa? To akwai abubuwan da mutane wasu rinka ganin karatu ne ba karatu ba ne. In karatu ya taɓa mutuncin wani kar ka faɗe shi. Ikifin ɗinsa rufe shi guda. Ai akwai karatukan da yawa ga shi nan amma me amfanin ka zo ka tada hankalin mutane? Yana da amfani? Bai da amfani. An gane ai. Yanzu misali sai na zo na ce zan yi sallah juma'a ƙarfe 8 duk duniya ba za a kada ni ba. Na ga hadisin da annabi ya sallar safa ƙarfe 8 ta juma'a. Amma za a ce to a yanzu jama'a tana tafiya akan wani akali guda ɗaya. 12:30, 1 ake sallar. Mun haɗa kai za ka rarraba kan al'umma. Ka ga fitinan na sai ce to na janye. Shi ke a rubuta ai da ka zo za ka ji a ce kaza ne. Sai ka janye duk irin waɗannan karatukan suna nan jingim a wannan fitowar. In ka ce za ka fito ka mutane su ai ba za a yi shi ba. Rarraba kan mutane za ka yi can a fanɗare sai ka ji kuma duk wannan fa ita ce take faruwa. Wani ya tsallako in jefo kalma a cikin ku. Wani na da ra'ayinsa ai ko babana na isa kyanye annabi na da to me zai ai kuma ya faɗi tattara rabu da shi kawai. Shi sa to wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu ya kiyaye wasu abubuwan wanda Allah ya ce baya so to ya kiyaye shi bare shi annabi Muhammad. Duk Qur'ani in ka ji Allah magana akan annabi to magana ce ta kariya da zai bashi idan wani yayi.
An gane? Kuma shi annabi ba a so kai ma kalma wacce bata kamata ba, ko yaya take. In kana so ku shirya da Allah, lallaba shi, lallaba manzo Allah, shi ma Allah lallaba shi yake. Allah lallashinsa yake yi. Allah da ya tashi fa illallashi annabi, illallashe shi. Sai ya ce zan baka sunana ma. Ya ɗau sunansa Allah guda 70 ya bai annabi Muhammad. Kuma wanda Allah yake tasarrufi da su sai bai annabi. Shi ma annabi irin ka tasarrufi da wannan sunan na Allah, kuma duk ga sunan hadisi, wani kuma ba za a faɗe shi ba. Me yasa ba za a faɗa ba? Wani kwakwalwarsa ba za ta riƙe wannan goma. Sai kai ajiye shi kan guda. Magana ta ƙare. Allah ka tsare mu. Na'am. Na'am.